Barkanmu da zuwa bidiyon mu na biyu wanda muke magana akan malaria. So a bidiyon mu na baya mun yi magana akan menene malaria, sannan kuma ya ake malaria har ya shiga jikin mutum, sannan kuma mun yi magana akan yadda su ƙwayoyin cuta na malaria suke cutar da liver na mutum ko kuma mu ce hanta na mutum. Sannan kuma mun sani kan cewa malaria idan ya shiga jikin mutum, farko abin da suke zuwa su kai wa farmaki shine hantar mutum da kuma ƙwayan halitta na jinin mutum wanda ake cewa red blood cell. Wanda kuma a bidiyon mu na baya mun yi magana ne akan yadda kawai suke kaiwa liver farmaki ko kuma mu ce hanta farmaki. So ba mu yi magana akan yadda suke zuwa su cutar da ƙwayan halitta na jinin mutum ba, wanda muka ce kuma duk wannan abu da yake faruwa akan liver ɗin shi ake kira da exo-erythrocytic phase na malaria kenan. So a wannan bidiyo kuma za mu yi magana akan endo-erythrocytic ko kuma mu ce erythrocytic phase na malaria. So erythrocytic phase na malaria shine duk abin da ya shafi shi red blood cell, abin da shi wannan malaria parasite ɗin suke yi akan red blood cell. So akan shi shine za mu yi magana yanzu. So kamar yadda kuke gani a wannan diagram ɗin, shi da shi za mu yi amfani gurin explaining na duk abin da yake faruwa a cikin red blood cell a malaria. So wannan shine liver wanda muka gani a farko. Mun san yadda aka yi su wannan malaria parasite ɗin ko kuma plasmodium parasite, bari mu kira su da merozoites, saboda mun ce idan suka zo liver suka multiply suna zuwa su zama merozoite ko kuma hypnozoite ko? Akwai merozoite sannan kuma akwai hypnozoite. So amma a wannan explanation da za mu yi, za mu ɗauki shi merozoite ɗin ne mu yi explaining da shi, tunda a mu nan mun ce muna samun malaria parasite wanda ake cewa falciparum ne, a nan Najeriya shi ya fi yawa. So Plasmodium ovale da kuma vivax su ne suke zama wannan hypnozoite ɗin, so wanda mu kuma ba mu da su a nan. So za mu yi explain namu gaba ɗaya, za ku ji za mu ta kiran merozoite merozoite ne, saboda wanda yake samuwa a nan falciparum, su ma merozoite ɗin suke zama, wanda su ne guda uku, da malaria da knowlesi da kuma falciparum ɗin. So mu kuma a nan mun fi samun falciparum ɗin, shi yasa za mu ɗauki merozoite ɗin, wanda kuma shi Plasmodium falciparum shi ne the most dangerous a cikinsu dukkansu, ya fi su matsala ko kuma mu ce ya fi su haɗari, wanda kuma za mu ga abin da ya sa aka ce dukkansu ya fi su haɗari a cikin bidiyon nan ko kuma bidiyon mu na gaba, don bidiyon mu na malaria ɗin ina ga zai zama kashi uku ne. So bayan ya shiga liver, shi wannan plasmodium parasite ɗin ya zama merozoite, ya yi multiplying, ya zama matured merozoite. So wannan merozoite ɗin kuma za su tafi daga liver bayan sun gama kashe iya liver cells da za su kashe. So daga nan kuma za su shiga cikin circulation na jini kenan. So daga nan wannan blood vessel ne na jini, na buɗe mana shi ya zama babba saboda mu ga me yake faruwa a cikin wannan hanyar jini ko kuma jijiyan jini. So a cikin wannan hanyar jinin akwai cells na jini, za ku ga red blood cells ga su nan guda uku. Wannan na farkon nan tsoho ne, tsohon red blood cell wanda ya tsufa, kamar yadda muka sani suka yi kwana 120 suna tsufa ko, sai a destroying nasu. Wannan kuma shine matashin red blood cell ko kuma mu ce matured red blood cell. Wannan kuma shine yaro wanda reticulocyte kenan, yadda kun ga shi haƙori ɗaya ma yake da shi, shi wannan reticulocyte ɗin. So za mu ga ya ake suke infecting na kowanne daga cikin wannan red blood cell ɗin, kowane guda uku daga cikinsu. So su Plasmodium ovale da kuma Plasmodium falciparum suna infecting na kowanne daga cikinsu, ko tsohon red blood cell ko mature ɗin, that is matashin kenan, ko kuma shi reticulocyte yaron. Falciparum yana affecting dukansu, wanda shi yasa aka ce dangerous. Kun fara ganin me yasa ake ce masa yana da matuƙar haɗari kenan. So kun ga shi wannan reticulocyte ɗin, falciparum yana affecting nashi, bari mu ce falciparum. Sannan kuma Plasmodium ovale still yana affecting na shi wannan reticulocyte, akwai Plasmodium ovale. Sannan kuma sai akwai su wannan Plasmodium falciparum da ovale duka suna affecting ukun nan, da matured da old da kuma reticulocyte ɗin, dukansu uku suna affecting nasu. Nan ma still falciparum, sannan kuma akwai ovale, nan ma falciparum, sannan kuma ovale. So kun gani duka ukun, Plasmodium falciparum da ovale, duka kowanne daga ciki in suka shiga jini, duk wani red blood cell da suka samu za su yi attacking nashi, za su shiga cikin wannan red blood cell ɗin. Za mu zo mu yi bayani mu ga ya ake yi suke shiga cikin wannan red blood cell ɗin, da me suke amfani su shiga ciki. So sannan kuma akwai saura guda nawa?
Saura guda uku ko mun irgo guda huɗu, falciparum da ovale. Sannan kuma akwai Plasmodium knowlesi, akwai Plasmodium malariae, sannan kuma akwai Plasmodium vivax. So shi kuma Plasmodium falciparum So shi kuma Plasmodium vivax shi yana affecting na reticulocyte ne kawai, iya reticulocyte yake affecting Plasmodium vivax. Shi only reticulocyte in ya shiga kawai su abin da yake attacking kenan Plasmodium vivax, wanda mu mun ce ba mu da su a nan. So shi ma yana ɗan hatsari kaɗan. Sai kuma Plasmodium knowlesi da kuma Plasmodium malaria. Su kuma Plasmodium knowlesi da malaria su kuma tsofin red blood cell, su da ba su da wayo. Knowlesi da kuma Plasmodium mu ce malaria. Su in suka je tsofin red blood cell suke zuwa su yi attacking, wanda dama an kusa kashe su. Lokacin tsufan su na yi, ba su da amfani, za su suna shiga spleen, a liver ma still ana kashe su, sai a yi fitar da su waje, sannan kuma sai a ƙara creating na wasu sabbin red blood cells. So kun gani, Plasmodium falciparum da Plasmodium ovale suna shiga cikin jini, suna zuwa su attacking na ko kuma su kai farmaki wa kowanne daga cikinsu, ko older red blood cell ko kuma mature red blood cell ko kuma reticulocyte, kowanne suka samu daga ciki suna attacking nashi. Sannan kuma akwai Plasmodium vivax, shi kuma ya shiga cikin jini kawai ƙananun red blood cell yake samu, saboda shi ba shi da ƙarfi, ƙananan yaran yake nema, shi kuma sai attacking nasu ya ji musu. Su kuma Plasmodium knowlesi da malaria su kuma ba sa duba ƙananan, ba sa duba mature ɗin, su kawai gun tsofin suke zuwa, saboda yaran ma suna da wayo, sun fi ƙarfin su, sai su tafi gurin tsofin wanda dama sai a hankali, sai su je su yi attacking nasu. Amma falciparum da ovale su sun fi kowanne wayo a ciki, su suna shiga kowanne suka samu a ciki za su ji da shi, kuma sai sun shiga cikin shi, dole sai sun yi affecting, musamman Plasmodium falciparum. Shi duk yanda red blood cell yake da taurin kai, in dai ya shiga jikin mutum to sai ya shiga, sai fa ka kamu da wannan malaria. Abin da zai hana ka da kamuwa da malaria da falciparum shine kawai kar ya shiga jikinka. So za mu ga kuma me yasa na faɗi hakan. Bari mu ɗan goge na saman nan, mu ɗan ba da wani example na me yasa shi falciparum na ce idan ya shiga jikin mutum ko ta yaya dole sai ya yi affecting na mutum. Bari mu ga me yasa hakan yake faruwa. Bari mu ɗan goggoge wa'annan tunda mun gama da su. So shi Plasmodium falciparum idan ya shiga jikin mutum, dama a baya mun ce dukan suna da antigen wanda suke amfani da shi idan suka shiga jikin mutum su yi binding a jikin wannan red blood cell ɗin kafin nan su samu su shiga cikin red blood cell ɗin. Wanda muka ce Plasmodium vivax shi yana da antigen da ake kira Duffy antigen receptor kenan a jikin red blood cell. A jikin red blood cell akwai abin da ake kira da Duffy antigen, shine receptor na Plasmodium vivax, wanda kuma mu a nan kwata-kwata ma a Najeriya ba mu da wannan Duffy antigen a jikin red blood cell namu, shi yasa ba ma kamuwa da malaria sakamakon wannan Plasmodium vivax ɗin. So kuma a ƙasashe na West Africa yawanci ba su da wannan Plasmodium vivax receptor ɗin wanda ake kira da Duffy antigen. So shi kuma Plasmodium falciparum yana da receptors kala-kala daban-daban, wanda yana da family kusan guda biyu na proteins da yake yawo da su a jikinsu, kayan aiki kenan, wanda idan ya zo da su yake amfani ya buɗe jikin wannan red blood cell ɗin ya shiga. Idan ya zo shi zai shiga cikin red blood cell, yana amfani da antigen ne sama da guda wurin guda shida ina tunani. Idan ya zo ya shiga jikin mutum, dole idan babu wancan a jikinka akwai wancan a jikinka, idan babu wancan akwai wancan, to kowanne daga ciki ya samu yana da key da zai buɗe shi ya shiga. Shi yana da master key, shi yasa yake da family protein guda biyu da yake amfani da su gurin shiga jikin mutum. A cikin waɗannan family protein ɗin akwai waɗanda ake ce musu EBP. So wannan EBP ɗin su ne erythrocyte binding protein family. Erythrocytes, bari mu rubuta su, erythrocyte binding protein family, ko kuma ka ce EBP, ko kuma erythrocyte binding protein. Erythrocyte binding Protein. Sorry, nan na sa EBP ne. So wannan family ɗin kenan, family ɗaya kenan. So misali bari mu ce ga nan shi Plasmodium falciparum ɗin a nan. Misali mu ce wannan shine Plasmodium falciparum. So shi Plasmodium falciparum mun ce yana da family na protein guda biyu wanda da su yake amfani gurin ya buɗe cikin wannan red blood cell ɗin ya shiga. So a jikin wannan red blood cell ɗin kuma akwai abubuwan da ake ce musu, akwai wanda ake cewa basigin, sorry, akwai wanda ake cewa glycophorin A, akwai glycophorin B, akwai kuma glycophorin C. Sannan kuma akwai abin da ake cewa basigin, sannan kuma akwai abin da ake cewa complementary receptor, complementary receptor 1 ko kuma CR1. So waɗannan da glycophorin A, glycophorin B, glycophorin C dukansu suna cikin red blood cell ne. Su ne ƙofofin kawai da shi wannan Plasmodium falciparum ɗin zai iya shiga a jikin wannan red blood cell ɗin ta su. So su wannan glycophorin A, B, C ɗin group ɗaya ne su ukun nan, glycophorin A zuwa glycophorin C. Shi wannan basigin da kuma complementary receptor su ma a group ɗaya suke su biyun. So bari mu fara da family na farkon. Su wannan erythrocyte binding protein family ɗin, EBP kenan, akwai erythrocyte binding protein 175 ko kuma EBP 175, akwai erythrocyte binding protein 140 ko EBP 140, sannan kuma akwai erythrocyte binding protein 181. So su waɗannan erythrocyte binding protein ɗin da su da wannan suna da connection. Wa'annan guda biyu ɗin suna da connection. Wannan su suke jikin Plasmodium falciparum, su suke jikin Plasmodium falciparum. So idan Plasmodium falciparum ya zo zai shiga jikin wannan red blood cell ɗin, idan wannan red blood cell ɗin, misali mu ce mutumin da yake da wannan red blood cell ɗin kawai shi yana da wannan erythrocyte binding protein ɗin ne, ba shi da ɗaya family wanda za mu zo mu yi magana akai, wanda ɗaya family kuma ana kiransu da, menene sunansu ne? Erythrocyte binding homologs. So ana kiransu da erythrocyte binding homologs. So ba shi da erythrocyte binding homologs, amma kuma yana da erythrocyte binding proteins wanda su ne glycophorin A, glycophorin B ko kuma glycophorin C. Misali mutum a jikin wannan red blood cell ɗin akwai glycophorin A. So in akwai glycophorin A, shi wannan Plasmodium falciparum zai yi amfani da wannan EBP 170 ɗin, 175 ɗin, sai binding to glycophorin A. Idan baka da glycophorin A kana da B, zai yi amfani da wannan EBP 140 sai binding to glycophorin B. Idan kuma baka da glycophorin B kana da C ne, sai ya amfani da wannan EBP 180 ɗin gurin binding to glycophorin C. Duk wanda kake da shi, shi dole sai ya shiga. Shi yasa na ce muku shi yana da master key ko kuma yana da wani tsafi da yake amfani da shi domin ya ga ya shiga cikin red blood cell. Shi yasa kowane irin mutum ne, idan har Plasmodium falciparum ya shiga, to fa sai dai in ka sha maganin da wuri, wataƙila ka gano kafin shi ne za ka iya maganin shi, amma in har ba a yi maganin shi ba, dole immunity ma baya kama shi da wuri, saboda it is hardly jikin mutum ya produce na immunity ma shi wannan Plasmodium falciparum, saboda it is very flexible, yana iya canja kama. Idan ya fara ta ne ya ga za a tare shi, zai koma kan nan. Idan ya kama ta nan ya ga za a tare shi, zai koma kan nan. Idan kuma ya fara ya duba wannan babu, zai nemi wannan, babu wannan zai nemi wannan. Idan baka da family nan gaba ɗaya, zai tafi ɗaya family wanda muka ce su ne erythrocyte binding homologs, zai tafi ɗaya family sai je bind, wanda a shi ne akwai wannan basigin ɗin ko kuma complementary receptor. So yanzu mun yi magana akan glycophorin A, glycophorin B ko kuma C, wanda muka ce idan akwai glycophorin A, Plasmodium falciparum zai yi amfani da wannan glycophorin A, erythrocyte binding Protein 175 ya yi binding, sai ya samu ya shiga cikin wannan red blood cell ɗin. Idan B kake da shi, zai amfani da wannan, idan C ne, zai amfani da wannan. So bari mu ga idan kuma ɗayan ne kuma, ya za a yi ya samu ya shiga cikin shi red blood cell ɗin? Bari mu tafi ɗaya family mu ga su kuma ya suke. So su wannan reticulocyte binding homologs ɗin akwai PFRH4, sannan kuma akwai PfRH5. So shi wannan su kuma su suke binding da waɗannan protein da suke jikin red blood cell ɗin. So idan ya zo babu na farkon waɗancan da ake cewa erythrocyte binding proteins, idan babu su, to zai zo ya nemi waɗannan ne reticulocyte binding homologs, idan bai samu ko ɗaya daga cikin wancan ba, wanda idan ya zo ya samu wannan basigin ɗin a jikin red blood cell, to zai amfani da wannan ne sai ya samu ya shiga cikin red blood cell ɗin. Idan kuma baka da wannan, kana da wannan complementary receptor ɗin, so sai amfani da PfRH5 ɗin nan, sai ya shiga jikin red blood cell. Wannan na farkon PHRH, PHRF, PfRH4 ɗin shi yake binding to basigin, wannan kuma to complementary receptor 1, ko kuma ka ce CR1, complementary receptor 1 ko kuma CR1. So kun ga yadda shi Plasmodium falciparum yake yi kenan har ya shiga cikin red blood cell, wanda su ma sauran Plasmodium vivax, Plasmodium knowlesi, Plasmodium malariae da kuma dukansu dai Plasmodium parasite guda biyar da muka ce suna causing malaria, dukan suna amfani ne da shi wannan receptor ɗin kafin su samu su shiga cikin shi red blood cell. Na yi amfani da Plasmodium falciparum ne saboda shi aka fi samu a nan, sannan kuma shi ne the most dangerous among them. So yanzu bari mu ga bayan sun samu sun shiga. Bari mu ce yanzu mun bar stage ɗin ya suke su shiga, yanzu sun riga da sun shiga cikin red blood cell ɗin. To bari mu ga me yake faruwa idan suka shiga cikin red blood cell ɗin. Idan suka shiga cikin red blood cell ɗin, akwai stage uku da suke bi kafin nan su yi infecting na shi red blood cell ɗin. So stage na farko da suke bi, bari mu ce wannan ne red blood cell ɗin. So yanzu mu ce Plasmodium parasite ko ma wanne ne daga ciki, ba za mu specify ba, kowanne daga ciki kawai a ce ya shiga cikin red blood cell, saboda kowanne daga cikin idan ya shiga duk stage ɗaya suke bi, kamar yadda in suka shigo daga cikin wannan female Anopheles mosquito ɗin suka shiga jikin mutum, duk stages ɗaya suke bi. Haka idan suka shiga cikin red blood cell ma duka stage ɗaya suke bi. To yanzu bari misali mu ce ga an samu guda ɗaya ya shiga ciki shi wannan red blood cell ɗin. To stage 1, abin da yake faruwa a wannan stage 1 ɗin shine shi wanda ya shiga nan ana kiran shi da late trophozoite, late trophozoite, late trophozoite, merozoite kenan ko. Dama mun ce in suka bar liver, in suka zo liver a merozoite suke. To nan daga liver ne suka shiga jini, daga jini kuma sai suka shiga cikin red blood cell. To waɗanda suka shiga sun wuce misali a nan. Shi kuma late trophozoite ɗin nan ga yadda yake a jikin red blood cell. Sorry, bari mu amfani da yana nan ring form, ana ce mishi late trophozoite ko kuma a ce masa ring form, duka ana kiransa. Yana nan haka kamar zobe yake, shi yasa ake ce masa ring form ɗin. Late trophozoite kenan, ko kuma a ce masa ring form, duk ana kiransa. That is stage 1 kenan, late trophozoite or ring form. So bayan stage 1 ɗin nan kuma sai a tafi stage 2. Wannan early trophozoite na stage 1 shi ake kira da early trophozoite. Sai kuma stage 2 wanda yana canzawa daga wannan ring form ɗin zai ƙara girma. Bari mu ga yadda yake a jikin red blood cell ɗin. Mu ce ga red blood cell. So wannan ring form ɗin da muka gani a nan, a nan zai canza daga ring form zai koma late trophozoite. Shi kuma late trophozoite ɗin gashi yadda yake, ya zama cikakken cell ne haka. Mu ce ya zama cell haka, ya zama ya yi girma, ya fi wannan ring form, yanzu ya zama cikakken cell. To shi kuma wannan ana kiransa da late trophozoite, ana ce masa Late trophozoite. So stage 2 kenan. Sai kuma stage 3, wanda after late trophozoite kenan zai tafi stage 3. Shi kuma wannan stage 3 ɗin, bayan a nan iya nan portion na red blood cell ɗin ya rufe. So shi kuma wannan a stage 3 ɗin yana ɗaukan gaba ɗaya cikin ne, girman shi zai girma haka, zai girma babba gaba ɗaya. So wannan za mu ce as nucleus na shi cell ɗin kenan. So shi kuma wannan a nan yana digesting na abin da ake cewa hemoglobin wanda suke cikin red blood cell. Mun san a cikin red blood cell akwai hemoglobin. So shi wannan zai digesting na wannan hemoglobin da suke cikin red blood cell ɗin a stage 3 kenan, sai ya ƙara girma bayan ya yi digesting na shi wannan abu. A nan kuma ana kiransu da schizont. Na farko ana kiransu da early trophozoite, stage 1, stage 2 ana kiransa da late trophozoite, sannan kuma stage 3 ana kiransa da schizont, schizont, schizont ake kiransa da shi in ya zo wannan stage 3 ɗin da kenan. So after stage 3 kuma a nan ne suke multiplying, that is through mitosis kenan. Zai multiplying sai su zama da yawa. A nan stage uku ne kawai, iya stage uku ne a suke bi. So after this stage uku ɗin, a nan ne suke destroying na red blood cell. Stage 1, early trophozoite in a ring form. Stage 2, late trophozoite, gashi mun gani. Stage 3 kuma gashi nan ya girma gaba ɗaya ya rufe cikin cell ɗin. So bayan ya girma gaba ɗaya ya rufe cikin cell ɗin, sai ya amfani da mitosis. Kun gani gashi nan, mun san mitosis ai, za su ringa multiplying, guda ɗaya ya zama biyu, guda biyu su zama huɗu, guda huɗu su zama takwas, guda takwas su zama 16. Haka gashi kun ga duk sun rufe cikin red blood cell ɗin sun girma. So bayan nan sun rufe cikin red blood cell ɗin sun girma, so za su yi destroying na red blood cell ɗin. Wannan ya tashi aiki, sun riga da sun cinye duka hemoglobin da suke cikin wannan red blood cell ɗin, sun lalata shi gaba ɗaya, sai su destroy na red blood cell ɗin sai su fita. Misali mu ce gashi nan sun yi destroying na wannan red blood cell ɗin, sun fita cikin jini. Gashi nan sun yi destroying, ga su nan da yawa, kun gan su a cikin red blood cell ɗin. So sun yi destroying na shi red blood cell ɗin, ga sun shiga cikin into circulation. So bari mu ɗan samu recap na abin da muka yi. Muka ce malaria, it is caused by Plasmodium parasite. Ana samun malaria ne daga shi wannan Plasmodium parasite ɗin ko kuma ƙwayar cutar Plasmodium. Bayan wannan Plasmodium parasite ya shiga jiki, muka ce a cikin 'yan mintuna farkon abin da yake attacking shi ne liver cells da kuma red blood cells. So after ya attacking liver cells first, kafin nan sai tafi kan red blood cell. So shine muka ce wanda inda yake attacking liver cells shi ake kira da exoerythrocytic phase, sannan kuma bayan attacking liver cells ya zo ya shiga red blood cells, shi ake kira da erythrocytic phase. So daga liver cells yana zama merozoite from sporozoite. Shi wannan merozoite shi yake zuwa ya attacking na red blood cells. So merozoite zai shiga cikin red blood cell. In ya shiga red blood cells, muka ce yana ɗaukan three stages ne, wanda three stages ɗin nan kuma yana taking place ne duk wannan abun within 2 to 3 days suke taking place duka wannan abun. Within 2 to 3 days shine ake samun stage 1 yake zama early trophozoite. After early trophozoite ko kuma ring form, sai zo stage 2 ya zama late trophozoite. After that sai zo zama schizont a nan stage 3. Sannan kuma after that, bayan ya zama schizont, sai zo yi multiplying through mitosis, sannan kuma sai destroy na red blood cell. Sai a samu many merozoites kenan za su shiga into circulation. Kun ga sun ƙara yawa. Idan misali farko guda 1000 ne, so kowane guda 1000 nan misali in ya shiga cikin red blood cell, sai ya ƙara making another 1000. So kun ga sun zama sun ƙara yawa kenan a cikin jini. Kowane ɗaya kuma daga nan da ya fita, in ya fita into circulation, shi ma zai je kama wani red blood cell ne ya ƙara attacking nashi. To haka suke bi suke circulating, suke attacking na red blood cells ɗin. So this is the end of our second video kenan. Sai kuma mun haɗu a video na uku. Har yanzu da saura, za mu ci gaba da explaining ko kuma bayani akan shi wannan malaria ɗin. Sai mu ga kuma ya ake yi shi sauran ya zo ya ɗauka. Yanzu mun ga yadda ake shigar cikin jikin mutum, ya ake yi kuma su wannan parasite ɗin su ƙara komawa cikin wannan sauran har kuma ya je ƙara transporting. Sannan kuma sai mu bayani akan pathophysiology, irin complications ɗin da shi wannan malaria yake kawowa.